An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana shirin buɗe ciniki ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan cinikin ɗan wasa Harry Kane, wanda aka bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta miƙa tan euro miliyan 80. Suna so su kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan kuma su bashi kwantiragin shekaru 3, wanda za su bashi albashin euro miliyan 33, in ji Lasar. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana shirin gabatar da tayin farko da za ta miƙa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin ƙoƙarin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Dusan Vlahovic, wanda zai iya barin ƙungiyar a lokacin bazaran nan saboda ba shi da kataɓus a dabarar aikin koci Allegri, in ji Nico Sahira. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana bibiya halin da ɗan wasa Leon Goretzka ke ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa makomarsa ba ta da tabbas saboda neman da ƙungiyar take yi wa ɗan wasa Declan Rice. Ɗan wasan yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma Manchester United za ta ga ko hakan zai canza a nan gaba, in ji Florian Plettenberg. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sanar da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United cewa Harry Kane ba na siyarwa ba ne. An bayyana cewa Manchester United ta yi imanin cewa za ta iya cimma yarjejeniya a kan fam miliyan 100 domin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. Amma duk da haka, a yanzu suna duban sauran 'yan wasan da suke zawarci, wanda suka hada da Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt da Goncalo Ramos, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, kamar yadda Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin shiga takarar neman ɗaukar ɗan wasan tsakiya Franck Kessie, kuma a shirye take ta bada tayin euro miliyan 35 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa Nasir Mazraoui yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na dama na ƙasar Morocco yana jin cewa shi zaɓi ne kawai na jiran kota kwana a benci ga kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin Thomas Tuchel, kuma ɗan wasan na ƙasar Morocco bai ji daɗin hakan ba ƙungiyar ta Munich, kamar yadda jaridar Kickers ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasser Al-Khelaifi da daraktan ƙungiyar Luis Campos ba su zaɓi Julian Nagelsmann a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na gaba ba. Ba wanda yake son naɗin kocin a matsayin kocin ƙungiyar na gaba a tsakanin Nasser Al-Khelaifi da Luis Campos, kamar yadda La Machinu ya bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta tabbatar da ficewar ɗan wasanta Daichi Kamada a matsayin ɗan wasa na kyauta. Yana barin ƙungiyar kamar yadda aka riga aka yanke shawara tun a watan Fabrairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta cimma yarjejeniya ta baki da Kamada, amma har yanzu ba a sanya hannu ba tukunna. Akwai sauran abubuwan da za a warware kafin duba lafiyar ɗan wasan akan yarjejeniyar da za a yi, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa yanayin ɗan wasan tsakiya N'Golo Kante a halin yanzu da ake ciki ya kasance a buɗe, yayin da yake son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma tattaunawa bata kai matakin ƙarshe ba bayan da ya kusa cimma yarjejeniyar tsawaita kwantiraginsa tun a watan Maris. An bayyana cewa ƙungiyoyin Al Ittihad da Al Nassr su ne ƙungiyoyin Saudi Arabia guda biyu da suke shirin gwada neman ɗaukar ɗan wasa Kante. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tambayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich game da yiwuwar tattaunawa da ɗan wasan bayanta Alphonso Davies. An bayyana cewa jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun yi tafiya zuwa Munich sau biyu a kakar wasa ta bana don yin magana da wakilan ɗan wasan bayan na ƙasar Canada, in ji Maka. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta baiwa ɗan wasan gabanta Wilfried Zaha mai shekaru 30 ta yin kusan fan 150,000 a duk mako domin ya rattaba hannu a kan sabon kwantiragi da ƙungiyar. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta tuntuɓi ɗan wasa Wilfried Zaha akan yiwuwar sauya sheka zuwa Wanda Metropolitano a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, in ji Daily Mail. An bayyana cewa koci Thomas Tuchel babban masoyin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Raphinha ne. Kamar yadda al'amura ke gudana, an bayyana cewa ɗan ƙasar Brazil ɗin ba shi da burin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko bayar da tabbacin cewa zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich duk da soyayyar da kocin Thomas Tuchel ke nuna masa. Amma an bayyana cewa kocin zai sanya ido akan makomar ɗan wasan a nan gaba kaɗan, in ji Florian Plettenberg. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton and Hove Albion na son akalla a biya ta fan miliyan 80 don siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Moises Caicedo. An bayyana cewa ɗan wasan shine Chelsea ta sa a gaba domin ganin ta mallake shi a bazaran nan. Haka zalika, ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton za ta buƙaci a biya ta fan miliyan 40 zuwa fan miliyan 50 akan ɗan wasan ta Romeo Lavia, in ji Adrian Kajumba. A nan kuma ɗan wasan gaba Romelu Lukaku ya bayyana cewa yana tsammanin ɗan wasa Erling Haaland da Kylian Mbappe za su mamaye ƙwallon ƙafa a duniya na tsawon shekaru 10 masu zuwa. Za su fafata ne a matsayin sabbin sarakunan ƙwallon ƙafa, in ji Lukaku. Ya ƙara da cewa da gaske za su karɓi ragamar mulki daga hannun Lionel Messi da Cristiano Ronaldo nan da shekaru 2 masu zuwa.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.